Babban Goro. A cikin shirin za ku yi cewa mahaucin nan da ke ciyar da akuyarsa da nama, tsire har ma da biredi da shayi, ya bayyana cewa yanzu haka dai wannan akuya an yanka ta cikin wani yanayi na jimami da takaici.
Lokacin da ake an yanka mu akuyan nan, na yi takaici, dole ce ta sa malamin yanka mu ita, amma kuma kau da kaina ne dan na ga ba idda ban yi ne, idan na bata za ta mutu ne.
Kamar yadda yake bisa al'adar shirin, za mu tauna abin da ya sawwaka kan irin ci gaban da ake samu na kyautata mu'amala tsakanin manoma da makiyaya da ke zama wani babban jigo na shirin naku na Babban Goro.
Bai wuce kamar mako 2 da tattauna man ko zuwa 2 ko 3 dai haka. To gashi Allah cikin hukuncinsa gashi mun amfana da rigakafin dabbobi.
Muna fatan karkarewa da ra'ayoyinku na ƙashin kai da shawarwari dangane da shirin Babban Goron da ya shuɗe. Duka dai bisa salewar hukumar gudanarwar Himma Rediyo alfaharin manoma mai haɗa shirye-shirye kan mita 91.1 zangon FM da ke Kanon Dabo.
A mai gida, waɗannan donkwala-donkwalan kajin fa. Amma kamar ba wajen da ka saba siyowa ba.
Uwar gida, ai wannan daga kamfanin So Fresh Chicken and Fish ne.
So Fresh kuma?
Eh, So Fresh Chicken and Fish wani katafaren kamfani ne da ke sayar da dankwala-dankwalan kaji da kifi a gyare kuma a tsaftace kamar yadda kike ganin su. Wani abin sha'awa kuma, kajin So Fresh Chicken and Fish na da ɗanɗano da zaƙi kamar na kajin Hausa.
Gaskiya So Fresh yayi.
Ga masu buƙatar na amfanin gida, taron buki, walima, gidajen abinci da otel, har ma da masu sana'ar gashin kaji za su iya haɗin gwiwa da katafaren kamfanin So Fresh Chicken and Fish domin karɓar ɗanyen kaji a kan farashi mai sauƙi. Kana a kawo muku har wurin da kuke buƙata a kyauta, wato free delivery, ta hanyar kiran lambar waya kamar haka: 08183461162, ko kuma kai tsaye a ziyarci ofishinsu da ke lamba 2 Husnu Plaza, Sharaɗa Phase 2, kusa da girman Al Isan, ko kuma shago mai lamba 2 Sosai Shopping Complex, Gwarzo Road, daura da rafin Ɗanana a unguwar Rijiyar Zaki, duka a garin Kano.
So Fresh Chicken and Fish naku ne domin sauƙaƙa wa iyali da gidajen abinci.
Masu saurare, assalamu alaikum. Abdullahi Sando ke muku lale marhabin ta cikin shirin Babban Goro. Shirin da bisa al'ada kan tattauna kan batun ci gaban tattalin arziki, musamman ma dai a fannin na duke tsohon ciniki abun alfaharinmu, da kuma kawo muku labarai masu ban ta'ajibi da ke faruwa a duniyar nan ta buwayi gagar misali. Kai tsaye kuma bari mu tauno goron daga jigon shirin kamar yadda yake bisa al'ada ga dukkanin masu bibiyar wannan shiri sau da ƙafa, kuma na san za su iya tunawa da hirarmu da Malam Sama'ila Suleiman, Bahillatanin nan da a kwanakin da suka shuɗe ya bayyana mana cewa suna iyaka bakin ƙoƙarinsu wajen tabbatar da zaman lafiya tsakaninsu da manoma a wancan yanki. Bisa dukkanin alamu tattaunawar tamu da Malam Sama'ila ta jawo alkhairi da har suke ganin ya kamata a ce sun kirawo mu domin bayyana mana irin tasirin da shirin Babban Goron ya yi wajen ankarar da mahukunta dangane da wancan ƙalubale, inda ya bayyana cewa zuwa wannan lokaci makiyayan wancan yanki sun fara gani a ƙasa.
Abin da muka amfana da shi ne kamar da na gaya maka, rigakafi dai gwamnati ta fito da shi na dabbobi. To kuma gashi Allah da ikon magani ya zo hannunmu, kaga nan sai mu ce mun fara amfana daga abin da gwamnati take yi, mu ma mun fara amfana da ɓangaren gwamnati kenan.
Dama kamar me da me ku kuke buƙata daga ɓangaren mahukunta?
To dama ranka da abin da muke buƙata daga ɓangaren mahukunta, kamar yadda na gaya maka a baya, na farko dai kaga mun yi maganar labuka, an wuce wannan shafin, duk da dai ba a wuce ba tunda ba mu samu ba har yanzu, muna dai bara har yanzu. Na biyu kuma sannan muna Kamar ɓangaren makaranta. Na uku kuma muna buƙata kamar ɓangaren ruwa haka. Sannan kuma ga wannan tsarin da gwamnati ta fito da shi, kaga a nan sai mu ce alhamdulillah, tunda mun samu magani, kaga a nan gwamnati ta san da zaman Fulani kenan. Sannan a taƙaice sai mu yi sa rai da insha Allah shi ma waɗancan koke-koken namu na baya waɗanda muke yi, tunda an fara ta wannan ta magani, kaga lafiya ita babba a gaba, ita ce a gaba akan komai. Daga tattaunawa da muka yi da kai zuwa yanzu, kaga an samu shi gaba, tunda sabida kaga muna jin bai wuce kamar mako 2 da tattauna man ko zuwa 2 ko 3 dai haka, kai ba za a kai mako 3. To gashi Allah ci hukuncin sa, gashi mun amfana da magani rigakafin dabbobi.
To yanzu Malam Sama'ila, matsayinka na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah a wannan ƙaramar hukuma, ya kake ganin irin wannan tallafi zai taimaka muku wajen a ƙarfafa gwiwa da kuma magance cututtukan da ke damun dabbobinku?
To kusan sai mu ce alhamdulillah, kusan haka ne za mu ce, tun da gashi a zahirance mun gani ba a balidance, tun daga a yanzu haka magana da muke da kai ga magunguna ga su a gabana, kuma kowace mazaɓa ta samu maganinta. To kaga sai mu ce alhamdulillah, gwamnati ta san da mu, kuma in Allah da muna sa rai dai gwamnati za ta iya abin da za ta yi a kanmu domin mu ma a ga ta samu a cikin wannan tsari wanda dai za mu ji amfana. To kaga ai sai mu ce mun gode ma Allah, kuma muna ma gwamna fata alkhairi.
To me kiranka ga Fulani na ƙaramar hukumar Doguwa da ma jihar Kano baki ɗaya wajen ganin sun ba da haɗin kai wajen tabbatar da zaman lafiya da yalwar arziki?
Ina kira ga 'yan uwana makiyaya akan cewa su yi haƙuri, mu zo mu bi gwamnati a zauna lafiya. Duk dokan da gwamnati ta fito da shi, mu yi haƙuri mu bi doka. In Allah da tunda abun mun ga ya fara da haka, muna sa rai insha Allah waɗancan abubuwa idan ba mu samu wani a ciki, wani abun za a samu a ciki in Allah yadda.
To Malam Sama'ila, mu dai dama ya kullum fatanmu shine a samu daidaito domin dai bunƙasar tattalin arziki a wannan ƙasa. Bunƙasar tattalin arziki ne ya sanya tsawon shekaru iyayenmu mata da kakanni kan bazama domin gudanar da aikin kaka duk kuwa da shekaru da kuma rashin ƙwarin jiki da suke fuskanta. Amma dai a karan maganan nan na Bahaushe da ke faɗin babu maraya sai rago ya sanya suke fita da sassafe duku-duku. Hazalika zafin rana baya hana su gudanar da irin wancan aiki na kaka da suka haɗar da shiƙa, sussuka, daka da kuma gyaran dukkanin amfanin gonan da manoman suka shuka. Wannan dalili ne ya sanya filin shirin Babban Goro ya tashi wakilinmu Muhammad Sani Sakafa domin dai zuwa kafa da kafa ya tattauna da waɗancan mata domin jin irin yadda suke gudanar da sana'ar tasa a wannan kaka da kuma ƙalubalen da suke fuskanta.
Dai na farko a cikin wannan aiki na kai shekara kusan 20 ina yi. Muna samun damammaki iri-iri, za a kiran ka gona ka je ka shiƙa ko a kawo maka gida in kana da turmin sussukawa ka sussuka.
Mu dai wannan aikin kaka ba abin da za mu ce a gaskiya. Tunda sama da shekara 10 mun kai muna aikin kaka, saboda kuma ba don komai ba an ce a daɗe a he gaskiya. Ba a taɓa cewa gaskiya ka ta ƙare dai a ce ƙarya ta ƙare. Ko ba gaskiya mu dai ba abin da za mu ce in kaka ta yi alhamdulillahi wajen aiki, sai dai mu yi wa Allah godiya. Aiki alhamdulillahi, tunda da kan shinkafa ma yanzu gashi mun fara. Kan aje ga dawa, masara duk muna yi, ba abin da za mu yi, maiwa ma muna yi, gero ma ana yi, duk ba abin da ba ma yi, dai wajen game da aikin kaka ne. Roron wake shi ma in ya samu an ce da kai zaka je. Shi kan waken suya duka muna yi, ba abin da ba ma yi daga ciki.
Alhamdulillahi, Allah ya kawo mu. Sai farin ciki za a yi nema za a samu, za a ci a sha da yara da ikon Allah. Nasarorinmu za mu yi, za mu samu, za mu biya buƙatunmu. Kayan aikin daka, turmi, taɓarya, leda bugu, sanduna, ƙwarya, duka muna amfani da su.
Kakan nan da ta ɓullo he godiya muke wa Ubangiji. Tunda haddakan mayi muke, mi sussuka, mi shiƙa, ba abin da ban mai. Mi ta gero, mi ta maiwa, mi ta dawa, shinkafa duk mune. To saboda haka ba abin da za mu ce he mu Allah godiya.
Tuma saurare, kada a shafa ana sauraron shirin Babban Goro. Daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 zangon FM da ke Kanon Dabo.
Kazalika, kuna da damar bayyana ra'ayoyinku dangane da labaran da kuka saurara a cikin shirin Babban Goro a shafinmu na Facebook kan Himma Rediyo 91.1 FM Kano. Ko kuma ku turo da saƙon karta kwana a kan lambar waya kamar haka: 07084447243.
A mai gida, waɗannan donkwala-donkwalan kajin fa. Amma kamar ba wajen da ka saba siyowa ba.
Uwar gida, ai wannan daga kamfanin So Fresh Chicken and Fish ne.
So Fresh kuma?
Eh, So Fresh Chicken and Fish wani katafaren kamfani ne da ke sayar da dankwala-dankwalan kaji da kifi a gyare kuma a tsaftace kamar yadda kike ganin su. Wani abin sha'awa kuma, kajin So Fresh Chicken and Fish na da ɗanɗano da zaƙi kamar na kajin Hausa.
Gaskiya So Fresh yayi.
Ga masu buƙatar na amfanin gida, taron biki, walima, gidajen abinci da otel, har ma da masu sana'ar gashin kaji za su iya haɗin gwiwa da katafaren kamfanin So Fresh Chicken and Fish domin karɓar ɗanyen kaji a kan farashi mai sauƙi. Kana a kawo muku har wurin da kuke buƙata a kyauta, wato free delivery, ta hanyar kiran lambar waya kamar haka: 08183461162, ko kuma kai tsaye a ziyarci ofishinsu da ke lamba 2 Husnu Plaza, Sharaɗa Phase 2, kusa da girman Al Ihsan, ko kuma shago mai lamba 2 Sosai Shopping Complex, Gwarzo Road, daura da rafin Ɗanana a unguwar Rijiyar Zaki, duka a garin Kano.
So Fresh Chicken and Fish naku ne domin sauƙaƙa wa iyali da gidajen abinci.
To ma saurare, barkanmu da dawowa, idan kuma masu sauraren za su iya tunawa, a 'yan makonnin da suka shuɗe, mun kawo muku labarin wani mahauci mai suna Ado Mai Nama da ke garin Birjin, ƙaramar hukumar Madobi, wanda ya bayyana mana cewa yana ciyar da akuyarsa da nama, tsire, balangu, da safe kuma ya ciyar da ita da biredi da shayi. Kazalika akwai kyakkyawar ƙauna da shakuwa tsakaninsu. Amma dai bayan da masu saurare suka ishe mu da tambayoyi kan ko dai waccan akuya tana raye, hakan ne yasa muka yi tattaki kafa da kafa inda muka kai ziyara har gidan Malam Ado domin da yin ido huɗu da wancan akuya. Amma dai kash, da isar mu sai Malam Adam ya shaida mana cewa waccan akuya fa ba ta raye, saboda ta haɗu da larura na ciwon hanta da ya sanya ala tilas bayan gudanar da magani irin nasu na gargajiya ba samu nasara ba. Ya kuma je ga magungunan asibitin dabbobi na zamani, shi ma dai wannan akuya ba ta samu waraka daga wancan ciwon hanta ba. A don haka babu yadda zai yi, yana hawaye, yana jimami, yana tagumi. Ala tilas ya kira malami aka yanka waccan akuya. Ga kuma tattaunawarmu da shi dangane da yadda aka samo akuyar, rainanta har izuwa lokacin da aka yanka.
Na so in bar akuyan nan don tarihi, kuma sai Allah ya kawo ikonsa akuyan nan ta gaza. Ni kuma a matsayina kuma na mauci, ni na gabata kada in yi asara ta in barta ta mutu, sai na ce to a yanka mu akuyan nan tawa na fauta ta. Ta na ji ba daɗi, abin da yasa dole ce ta sa ma ni ma na kirawo malami na ce a yanka mu, in ban da dole sai in ƙyale ta. To gani ne idan na bata za ta mutu, amma na ji ba daɗi sosai a zuciyata, ban ji daɗi ba domin na saba da akuyan nan ta, ba na so ma in rabu da ita. Murya ta idan ta jiyo ko a ina take sai ta taso da gudu ta to guri na, domin me ai kiwon da nake mata lokacin ba kiwo nake mata na wasa ba, kiwo ne na tsaya mata akan ta, kamar ni abin da ban ci a ciki na, duk sanda ban ci abinci ba zan ji ba daɗi a ciki na. To ita ma in ban bata abincin nan ba na jin daɗi, sai sannan na nemo kayan abincin nan nata da na saba bata. Da kamar akwai bata yanka ta ba, ai tana nan, to ai za ta mai da darajar kuɗin ta.
To amma me yasa aka yanka ta?
Larura ce nake gaya maka, ba ta da lafiya, ba idda ban yi. Na gaya maka cewa da farko ai na gaya maka cewa ne mata magani, ne mata magani, na yi namu na gargajiya, namu na mahauta, ne mata bata samu lafiya ba. Na kai na yi mata na asibiti bata samu lafiya ba, dole ni ga za ta mutu, na yanka ta na fauta ta na sayas.
Kamar wani irin ciwo ne?
Hanta ce, ciwo ne ya kama ta na hanta.
Amma baka ganin cin naman da take da waɗannan abinci na maiko da kake bata maimakon dusa shi yasa ta kamuwa da wannan ciwon hanta?
Ba shi ba ne isa, ai akwai awakin akuya Tinkiya ce, duka rago, akwai masu kamuwa da ciwon hanta ba tare da an ba su irin abincin da na saba bata ba.
To wai yanzu baba, masu saurare suna cewa yanzu za ka iya kiwata akuya ko tunkiya irin wancan kiwon da kai wa ɗayar da kake bata nama da tsire da biredi har da shayi?
Sosai ƙwarai ƙwarai kuwa, a yanzu na samu akuya zan iya mata. Ai koyi ne, duk abin da ka koya masa a hankali a hankali zai taso ne da shi. A yanzu na samu akuya zan iya koya mata cin nama da biredi da abin nan da kilishi, duk za ta ci.
Akuyar ka ce ta haife ta ko kuma a ka samu ta?
Akuya ba ni aka haifa mini ba, sayo ta ne yan mareniya, yan karama jamayya. Ka san mu a matsayin.